العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayin da muke gabatarwa 'yan mintuna kafin amsa tambayoyi. Yau za mu karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam Tirmidhi da wannan sa suka rawaito, kuma al-Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami, hadisi mai lamba 2410. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza aratta ay yalina qalbuka, idan kana son zuciyarka ta yi taushi. Mun haɗa baki kenan a karatun da muka yi. Ya ce farkon abu sai ce fa'at'im al-miskin, fa'at'imil miskina, ka ciyar da miskini. Kaga shine na farko, in dai kana son zuciyarka ta yi taushi, ka ciyar da miskini. Waye miskini? Miskini zai iya kasance yana da wani abu, amma ba mai yawa ba ne. Amma safinatu fakanat li masakin. Ya ce amma kaga jirgin ruwan ya kasance na miskinai ne. Miskini yana da jirgin ruwa. Da haka ka iya ganin wani mai taksi tasa ce, amma miskini ne. Ko da lafiyayya ce, ɗawainiyar da take kansa ta fi ƙarfin mai wannan. Shi yasa irin wannan za gansu da yawa ba za su yi ba, kai dai kawai ka ga mutum. To da haka in kana son zuciyarka ta yi taushi, na ɗaya ka ciyar da miskini, sannan wamsa ra'asal al-yatim, sannan ka shafi kan maraya. Shafa kai abin da ake nufi ababe guda biyu. Na ɗaya shafa kai na zahiri, na biyu kuma shafa kai manufa ka damu ka shiga cikin al'amuransa gaba ɗaya, ka san ya ci abinci, ya kuɗin makaranta, an biya masa kuɗin makaranta, ya yanayin tufafinsa, ka miƙe akan tarbiyarsa, da suwa yake mu'amala. Dole shi ne abin da ake buƙata. Ba kawai kana ganin maraya zo zo masha Allah, Allah ya ba albarka, sai ka wuce. Ba iya wannan ba, a'a, wannan shi ana buƙatarsa, yana nuna kusanci, saboda wanda ya kasance maraya yana buƙatar ya samu wani wanda zai maye masa kamar babansa. Abin da yake ganin wasu suna da iyaye da rai suna aikata da su, shi ma na son wannan, ya ga wannan babansa ya dawo, za su fita a mota, za su je makaranta, za a yi za a fita, ku kira mun wani ya zo, sai a tafi da shi, za a tafi yawo da shi ko wasu ziyara, shi ma a shiga mota, sai ga kamar wannan shine ubansa. Ina fata an gane. To wannan ake ana buƙatar su sosai. Da haka waɗannan ababe guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai kana so zuciyarka ta yi taushi, to na ɗaya ka ciyar da miskini, na biyu ka shafi kan maraya. Waye maraya? Shine wanda babansa na ɗaya mutu, na biyu kuma bai kai balaga ba. Wannan shine maraya. Wanda babansa, in babansa ta mutu ba maraya ba ne. Malamai suka ce a dabbobi maraya shine wanda uwarsa ta mutu. Rago dan ubansa ya mutu ina masa da shi. Dama in ya taso ba abokin karansa ne. Amma uwar ita ce mai shayar da shi ko? To duk a tsuntsaye da dabbobi da waye maraya suka ce wanda uwarsa ta mutu. Amma kuma a mutane da aljanu wanda ubansa ya mutu. Domin shine mai ɗaukan ɗawainiya, shine mai je ya dawa, shine mai kula da tarbiyya, shine mai kaza da ababe masu yawa. Da haka mu kiyaye wannan haƙoƙi guda biyu da suke kan mu, ciyar da miskini da kuma kula da shiga cikin al'amura na maraya. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya zuciyarka ta yi taushi, Allah ya tausasa mana zuciya, ya ba mu kuma ikon amfani da irin waɗannan shiryarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Assalamu.